جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي والسلام عليكم ورحمة الله. To muna ƙara gode ma Allah tabaraka ta'ala da ya zata mu isuwa wannan yammaci na yau, yammacin Litinin mai albarka, 20 ga watan Zulqa'ada na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, 20 ga watan 6 2022, wanda ci gaba ne da wannan daura da muke yi akan kare haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga nan masallacin Abu Zali Gifari wanda yake ainihin Garki, wato birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna cikin shahi na 5 a muzakirarmu cewa su wane ne arna, suwaye kafirai, da al'ummar musulmi akan nau'ukan mu gaba ɗaya, ma'aikata da wanda ba ma'aikata ba, talakawa da masu kudade, da maza da mata, dukan mu san wane ne arne. Tare da sanin wane ne arne kuma, amma duk da haka musulunci ya shimfiɗa adalci da za a mu'amalanci arna, amma tare da ainihin hattara da takatsantsan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya arzita mu da dacewa da abin da yake daidai, ya kare mu daga kurakuri, ya ba mu ikon gyara kurakuren namu idan sun tabbata. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratu al-Baqara, Allah ya ce: walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce wato Yahudawa, walan nasara, haka nasara kiritoci, to walan tarda anka, kai mazan Allah, ba za su taɓa yadda da kai ba, hatta tattabi'a millatahum, har sai idan ka bi addininsu. Wannan mazan Allah aka gaya mu haka. Walan tarda anka ya Rasulallah al-yahudu walan nasara, Yahudawa da kuma kiritoci ba za su taɓa yarda da kai ba, su amince maka, su yi maka abin da kake so, hatta tattabi'a millatahum, sai idan ka bi aqidarsu. Kaga duk wani musulmi ma ai ya kamata ya fita da kansa ko? In dai hikima ce baka kai ta Annabi Muhammadu ba, in iya da'awa ce baka kai ta manzon Allah ba, in ilimi ne baka kai na manzon Allah ba, in haiba da kwarjini ne baka ko wani haka haka ba duniya ba za ka kai wani over trillion ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da wannan quality na manzon Allah, Allah ya tabbatar mai cewa ba za su taɓa yarda da shi ba sai dai idan ya bar addinin sai ya koma addinin su. Kaga ya kamata al'ummar musulmi su hutar da kansu, su mu'amalanci arna yadda manzon Allah ya mu'amalance su. Shikenan, ba na ba a ciki. Kul, ka ce masu, inna hudallahi huwal huda, shiriya Allah ita ce shiriya. Wala in ittaba'ata ahwa'ahum, idan za ka bibiye soye-soyen zukatansu, to ba'da allazi ja'aka min ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, to ka sani malaka min Allah min waliyyin wala nasir, ba ka da wanda zai taimake ka ya jibince ka, kuma ba ka da wanda zai taimake ka. Manzon Allah ake gaya mu haka. Galibin irin waɗannan maganganu malaman tafsiri da aqida sukan ce al-khitabu lin nabi, Annabi ake magana da shi, amma almuradu ummatahu, abu ne al'umma ne ake nuna ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk dubarar da zashi, duk yadda zashi, duk wani sakin jiki, duk wani, ba za su taɓa yadda ba, sai dai idan ya bar masallaci ya koma coci. Haka annabi Muhammadu ya haka Allah ya ce: walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sai idan ka bar sallah, ka bar komai. To kaga ko duk wani masoyin manzon Allah shi ma ai min babi aula ne ma, ba magana nafsu shay'i za a ciya ba, min babi aula. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Baqara: wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin. Manzon Allah, da za ka zo ma utul kitaba, waɗanda aka baiwa littafi, Kiristoci da Yahudawa, bi kulli ayatin, duk wata aya, ma tabi'u qiblataka, ba za su taɓa bin alƙiblarka ba. Ka ko san iyakar da'awa ta Annabi Muhammadu ko sallallahu alaihi wasallam? Hikimar da'awa dai ba a taɓa samun wanda yake da hikima ta da'awa irin ta manzo Allah ba, amma aka ce mashi da zai zo da duk wasu irin ayoyi, aya ko ta mu'jiza ko ta menene, to ba za su bi alƙiblar shi ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ma kuma ba za ka bi alƙiblar su ba. To haka ya kamata, in dai ba za su bi, to ba za mu bi ba. Amma kuma an yi zaman ko yau, an yi zaman da manzan Allah ko tsakaninsu da Kiristocin da Yahudawa, haka za mu yi zaman mu ma yawa, muddin mu masoya manzan Allah ne na hakika. Wa ma ba'aduhum bitabi'in qiblata ba'd, su ma a sashen su ba za su iya bi alƙiblar sashe ba. Dan haka dole a rabu kawai. Yawa, sai dai zaman ƙasa ya haɗa, kasuwa ta haɗa, sauran wasu mu'amaloli su haɗa, amma dai ba na addini ba. Shi addini dole kawai ina dan da addini, lakum dinukum waliya din. Haka ya kamata kowane musulmi ya zana. Duk siyasa za ka yi, duk aikin gwamnati za ka yi, kowane iri ne, kada ka yadda ya raba ka da addininka. Allah ce: wala in ittaba'ta ahwa'ahum, idan da zaka bi soye-soyen zukatansu, abin da suke so shi zaka bi, to min ba'di ma ja'aka min ilmi, bayan ilimi ya zo maka, innaka idhan lamina zalimin, lalle kai a lokacin kana cikin azalumai. Hasha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah har abada ba zai zama cikin azalumai ba. Ana gaya mashi ne dan mu me mu hankalta cewa lallai bin wanda da saboda ƙuri'a, saboda ka samu ƙuri'a ka zo ka yi sakaci da addininka, to wannan ba ƙaramin matsala ba ce ba. Yawa, duk musulmin da ya bar hanyar manzan Allah, shi kan siyasan yayi kuskure. A cikin suratul Baqara har yanzu Allah ce: yas'alunaka an shahril haram qitalin fi, za su tambaye ka game da ainihin watan mai alfarma, ma'ana yaƙi a cikinsa. Kul qitalun fihi kabirun, ka ce ainihin yaƙi a cikinsa abu ne babba na laifi. Wa saddun an sabilillahi, kuma dancewa ne daga hanyar Allah. Wa kufurun bi, kuma kafirce ma Allah ne. Wal masjidil harami, taqaddul kalami, yas'alunaka anil masjidil harami, za su tambaye ka game da sha'anin, wato game da abin da ya shahi masallaci mai abin mai alhorma. Yawwa, wa ikhraju ahlihi, to fitar da ainihin mutanen masallaci mai alhorma a kore su, akbaru inda Allah, ya fi girma a wurin Allah bisa ga ainihin yaƙi. Kamar yanzu abin suke muna a Palestine, ga anan walakanci iri-iri ne yau ne na dare daban, na rana daban. Ɗabi'a su ce ba za su bari ba. Allah ya riga ya faɗa. Sai dai in kun rinjaye su kawai, kun haɗa kai kun rinjaye su, shikenan sai su yi saranda. Amma kuma ko su yi saranda ba za su fasa, suna gini a ƙasa. Allah ce: wal fitnatu akbaru min al qatl, shirka a bisa bayan ƙasa ta fi kisa hatsari. Yawwa, duk wani abu za a cewa za ka kawo fitina, za ka kawo tashin hankali, to in dai tashin hankalinka bai hana addini ba, ko don kare addini ne, to billahi la ilaha illa huwa, ya fi sauƙi bisa ga a koma kafirai. Kuma idan muka yi wasa a dai irin yadda ɗabi'ar da muka gani ana tasowa da ita a yanzu, to wallahi ƙasar nan sai an waye gari karatun Alƙur'ani ya kuma kama karatun Bible, a karanta ba aiki. Kai, wata ayan ma wallahi sai an cire ta, ba ta fassaruwa, ba ta fassaruwa. Allah ya kiyaye mu.
Saboda haka wannan haƙƙi ne ga dukkan kowa da kowa ya yi ƙoƙari ya riko da addininsa, babu shiga babu fita. Sai Allah ya ce ga nan, ku saurara ku ji: wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙakku. Wala yazaluna, ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙakku, hatta yaruddukum, sai sun riddar da ku, an dinikum, daga barin addinin ku, in istata'u, in sun samu iko. Wannan har duniya ta ƙare, ɗan uwa musulmi, in dai ka yi imani da Alƙur'ani, to har duniya ta ƙare kafiri bai zai daina yaƙarka ba sai da ka ridda, in ya samu iko. In bai sami iko, to shi ba zai bari ba. In kai ka riga ka shagala, to shi ba bai shagala ba, kuma har abada bai shagala ba, domin tabbas duk abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani nan la raiba fihi, la raiba fihi, kuma hudan lil muttaqin. Wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya ridda daga cikin ku saboda kiraye-kirayen arna da hayaniya arna, an dinihi, daga addininsa, fa yamu zai mutu, huwa kafirun, yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum, wayan za su ayyukansu sun ɓaci, fi dunya wal akhirah, wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Yanzu ka kalla fa, yanzu idan mace ta hito za ta yi takara, ko da ta local government ce, to haramun ne ta sa hijabi. Yanzu a mace ta hito tana son ta yi takara ko da a matakin local government, dole ta sa gyale, ta sa hijabi da niqabi. Ina wa ita nan? Saboda tsoron me? Wai tsoron kada an nasu sake su ce mai kishin addini ce. Ka ga mace musulma kuma mutum ne kirki ta hito tana son ta yi takarar gwamna ko sanata ko ɗan majalisa, ko a ita matar gwamna ce ko matar shugaban ƙasa ne, saliha, mai tsoron Allah, mai sallah biyar, mai wankan jarba, mai wankan haila, mai alwala, mai azumi, amma ba za ta iya sa sutura ba saboda tsangwama arna. To yan uwa, hutar da kanki. In dai kika ce sai ke masu yadda suke so, sai dai ki ridda kawai. Allah ne ya faɗi wa ga magana, kuma wallahi magana Allah ba ta tashi. Saboda haka yan uwa, ku san yadda arnan nan suke, mu mu'amalance su yadda manzon Allah ya mu'amalance su, sai mu zauna lafiya. An gane yan uwa? Yawwa. Wa huna satattadihu adalatul islam wal muslimina ala ghairihim min al adyan. To a nan yanzu za mu shiga tattaunawa akan adalcin musulmi, adalcin musulunci akan musulmai, akan waɗanda ba musulmai ba. Ma'a ilmin islam bi makayidihim alaihi wa ala ummatihi. Tare da musulunci din yana sane da makirce-makircen da arna suke yi da kuma makirce-makircen suke wa al'umman musulunci. To duk da sun san da haka, amma dai kuma musulunci zai masu adalci. Wa ma'a zalika, tare da haka, lam yataghafal islamu bi makarihim wa hiqdihim al islami wa ahlihi. Musulunci bai raukana ba akan makirci da mugun kulli da ke cikin zuciyar kafirai akan musulunci da masu musulunci, amma duk da haka zai musu adalci. To ba wani addini da yake da wannan adalci sai musulunci. Ya san kai maƙiyansa ne haƙiƙa, amma kuma ya maka adalci. Ya sa wa maɗabi'a ta ɗan adam aiko. فقال تعالى: إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. Allah ya ce inna sharrar dawabi, lalle mafi sharrin dabba mai tafiya a bisa bayan ƙasa, inda Allahi, a wurin Allah, to su ne allazina kafaru, wa'ina suka kafarta, fahum la yu'minun, su ba za su yi imani ba. Yanzu irin wannan aya, anya kuna ganin da shekara 10 ko 20 za ta karantu kuwa idan muka yi wasa? Yanzu wani da zuciyarsa ta tsaya shi sai ya yi siyasa, kuma sai an zaɓe shi a siyasa har matakin shugaban ƙasa. Anya zai iya sa a karanta mashi wannan aya a gidan rediyo a ce shi ya ɗauki nauyi? Inna sharrar dawabi inda Allahi, mafi sharrin dabba mai rairaye a bisa bayan ƙasa a wurin Allah su ne allazina kafaru, kafirai, fahum la yu'minuna. Irin wannan ayoyin duk cire su za a yi.
Idan muka yi wasa wallahi, tunda Allah ya ce wala yazaluna yaqatilunakum hatta yurdukum an dinikum in tada'u. Warai kuwa kako da ka cire aya guda a cikin Qur'ani, kalma ɗaya in ka cire, shikenan ka bar addinin musulunci. Allah ya tsare mu. Allah ya ce allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Yace wa'annan mutane mafi sharrin dabba a bisa bayan ƙasa su ne waɗanda ka yi alƙawali da su, sannan kuma suke warware alƙawali a kowane lokaci, ba sa kiyayewa. Wanda ba ɗabi'a suke nan ba, ka yi alƙawalin, a yi alƙawalin, amma su warware. Ku kalli warware alƙawalinsu a Kaduna, sai da El-Rufa'i ya zo ya ce wallahi sai ya rushe wannan garin. Me sunan garin nan? Gonin Gora. Sai da El-Rufa'i ya ce wallahi in suka sake tare wani akan hanyar nan sai ya rushe garin. To da yake an san namiji ne, dole aka yi shiru, aka dakata, dan sun san wallahi zai iya rusa shi. To haka ake son shugaba. Idan ya ce wallahi sai ya yi, sai ce to wallahi kawai ku kama kanku, in ba haka wallahi kuna shiga matsala. Kaga so to ka kalli alƙawali a Jos, alƙawali a ina, alƙawali a ina, ba su da alƙawali. Ku kalli da suke kama ƴaƴanmu suna sacewa, suna Jos suna sayarwa. Ku kalli abubuwan da suke yi. Allah ya kiyaye. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fa in ma tathqafannahum fil harbi, idan kuka samu sa'a kafarai a wajen yaƙi, tun yanzu ta haɗa ku ko, to fasharrid bihim man khalfahum, ku firgitar da su, ku sa su zama darasi ga waɗanda suke bayan su, la'allahum yadhakkarun, don su samu ainihin tunata. Bai yiwa arni ta lakutan maka hanci, ta lakutan maka hanci saboda ƙuri'a ko saboda kujerar sarauta ko saboda malantaka, kana son ka samu shiga ga gwamnati, ka bar musuluncin kai ya ruguje, musulunci al'umma kai ya ruguje. Ba zai yiwu ba. Wannan ya sa manzon Allah. Wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan, idan ma ka ji tsoron yaudara a wasu mutane, fambiz ilaihim ala sawa. Kun yi alkawali amma suka zo suka watsar da wannan alkawalin, to ainihin kawai kai ma ka watsar da wannan alkawalin nasu, sun warware alkawalin kenan ko. Inna Allaha la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu yaudara. Sallah ce wala yasabanna allazina kafaru sabaqu, kafirai kada su yi tsammanin sun tsira, innahum la yu'jizun, ba za su iya ba. Sai Allah ce wa'idu lahum mastata'tum, kafirai ku yi musu tanadi gwargwadon ikon ku. Shi yasa shi musulunci ba a raukane yake ba, sai dai idan jama'a sun zama raukanannu. Min quwwatin, na ƙarfi na imani, wa min ribadil khayli, da ainihin abin nan da ribadil khayli, wato ainihin dawaki na ribaɗi, dawakin jiran kota kwana, dawakin jiran kota kwana. An gane ko? Abin da Allah ya ce kenan, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ku tsoratar da maƙiyan Allah kuma maƙiyanku, wa akharin, da wasu na nan ɓoye, min dunihim, ba ku san su ba, la ta'lamunahumullahu ya'lamuhum, ba ku san su ba, Allah kawai shi ya san su. Dan haka maƙiya kala uku ne: akwai maƙiyanku, kuma sannan maƙiyan Allah, sannan akwai wasu kuma nan ɓoyayyu ba ku san su ba. Wa ma tunfiqu min shay'in, abin da kuka bayar na dukiya dan tabbatar da wannan, fi sabilillahi, dan ɗaukar ma Allah, yuwaffa ilaikum, Allah zai cika maku, wa antum la tuzlamun, ba za a zalunce ku ba. Kun ga yanzu Allah subhanahu ta'ala ya shimfiɗa mana halin yadda kafirai suke ko, ya kuma gaya mana ga irin matakalan da ya kamata mu ɗauka mu zauna da su irin yadda shi manzon Allah ya zauna da su ko. To bari ku ji adalcin da Allah subhanahu ta'ala kuma ya sa musu. Yasa sai ce amma wa in janahu fi lisalmi, idan kafirai masu tsokana ku, masu lakuta ku, masu kama matanku su yi bayi da su, suka karkato, suka ji wuya, suka ji tsoronku, suka firgita da ku, mutuncinku ya dawo, to janahu lisalmi, suka karkato zuwa ga sulhi, fajana halaha, to kai baka karkata zuwa ga sulhin. Idan suka karkato zuwa ga sulhi, kai ma me ka karkata zuwa ga sulhi. Kaga wannan adalci ne ai. Idan suka ce kai su sun yadda za a yi zaman lahiya da su, babu cuta babu cutarwa, to manzan Allah ya yarda. Haka duk wani masoyi manzan Allah ya yarda.
Kun gane jama'a? Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. So shi Allah ya san munafikai ne, ba su cika alƙawali. Innahu huwa samiul alim. Wa in yuridu an yakhda'uka, idan ma sun yi niyyar su yaudare ka, suka ce za a zo a yi sulhi, amma ba daga gaske suke ba, yaudara suke son su yi, fa inna hasbaka Allah, to Allah ya ishe ka. Shi yasa abba asan mutum yayi yaudara sam, in dai kana da walaƙar tsakaninka da arna, to kar ka yadda arna su gano kai mai yaudari ne. Kuma da kayi yaudara, Allah subhanahu wataala zai ba da sa'a ka a gare su. Wannan ɗabi'a ce. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'min, Allah shine ya karfafe ka da nasararsa da kuma mu'minai. Wa allafa baina qulubihim, ya hada zukatansu. Law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Mun karanta wannan aya a jiya. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Ya kai wannan annabi, Allah ya ishe ka da waɗanda suka yi maka biyayya daga cikin mumunai. Da haka wajibi ne musulmai duk inda suke, duk matsayin da kake da shi, kasancewa Allah ya ishe ka, mumunai sun ishe ka. Wani wanda ba mumuni ba yake son ya haɗa da kai akan ɓangaren ko siyasa ko kasuwanci, in ya yi alkawalin za a yi amana da shi, ya yi alkawali, to ka amince. In ka ga ya cutar da kai, to daga lokacin kar ka yadda. Ba a yadda ka yi amana da mutum yau ya cuce ka, gobe ka yi ya cuce ka, jibi ka yi ya cuce ka. Wannan musulunci ya haramta wannan, rashin hankali ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nabiyyu haridul mu'min al qitali, ka kwadaitar da mu'mine akan yaƙi. Yau wannan magana da za a ɗauke ta, irin su Sarki Zaki su ji ta, to ji an ce ga wani malami can Abuja ya ce ya fasara ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, haridul mu'min al qitali, ka ainihin wato ka ainihin motsar da zukatan mumunai, ka kwaɗaitar da su akan yaƙi. Kana faɗan wannan za a ce kayi kalmomin ta'addanci. Kana faɗan wannan, da ka faɗi magana a yaƙi, to ba a jiran me kake nihi da a yaƙi, ba a jira, kawai kai ɗan ta'adda ne. Sai Allah ya ce subhanahu wata'ala, in yakun minkum 20 sabirun ya galibu mi'ataini. Idan kuna ku 20 masu haƙuri, to Allah ya yi muku alƙawarin zai ba ku nasara ku rinjaye mutane 200. Wa in yakun minkum mi'atun ya galibu alfa min alladhina kafaru. Idan ko ku ainihin 100 ne, in ku 100 ne, za ku rinjaye mutum 1000 daga cikin kafirai. Bi annahum qaumun la yafqahuna, domin su kafirai mutanen da ba su fahimta. Ai ba su fahimta. Ai kai da gani ka san ɗabi'a irin ta kafiri ba ta fahimta ba ce. Yawa, idan ka bibiye su ka san ba su da fahimta. Al'ana khaffafa Allahu ankum, sai Allah ce to yanzu an sauƙaƙa maku. Wa alima anna fikum da'afa, yanzu an san kuna da rauni, an rage. Fa in yakun minkum mi'atun sabiratun, idan an samu mutane 100 masu haƙuri, ya galibu mi'ataini, za su rinjaye ainihin mutum 200. To daga nan aka tsaya. Babu sassauci a ce musulmi ƙwaya ɗaya yawa ƙaton arne guda biyu gudu. Wannan abin kunya ne, kuma ana kiransa a tawali yau mazahafi. In dai dan ƙato biyu dai na arna, ƙato biyu arne ko musulmi guda ko ɗan kyarce ne, to bai kamata ya yi wasu gudu. A baiwa yawa, ko da ƙasa ya watsa masu ya kore su. Wannan shine ka'ida. Allah subhanahu wa ta'ala taimake mu. To yanzu wannan ayoyin nan gaba wallahi ba su fassarwa idan an kai wasa. Kaga ba cewa muka yi a tashi aje yaƙi ba ko? Ba faɗa kawai muke abin da yake tabbas a wurin Qur'ani ba. To na rantse maka da Allah, yanzu yadda wani musulmi babba zai ji wannan ya girgiza, ce ai wannan zai kawo tashi hankali. Abin zai ce ai wannan zai kawo tashi hankali, ai wannan wazi zai kawo tashi hankali. Kenan yanzu sai a daina karatun Qur'ani kenan da fasarawa. Kaga an bar musulunci kenan. Allah ya tsare mu. Sai Allah ce wa in yakun minkum alfun yaghlibu alfayn bi idnillahi. Idan kuna 2000, to za ku da kuna 1000 za ku rinjaye 2000 da izinin Allah. Wallahu ma as-sabirin, Allah na tada masu haƙuri. Yanzu mun ji adalcin musulunci ko? Cewa Allah ya san yadda mutanen nan suke. Mutane ne abokan faɗa, ba sa ƙaunar ku.
Duk juyin duniyan nan da kuka yi, wallahi sai sun cutar da ku. Amma Allah ya ce idan suka nemi sulhi, a yi me? A sulhunta. Allah ya kiyaye. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a. Ya kun da kuka yi imani, kada ku yadda ku riƙi maƙiyana, maƙiyanku, auliya a majibanta. Tulquna ilaihim bil mawaddati, kuna jewa masu soyayya. Wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi, alhali sun kafirce abin da kuka zo shi na gaskiya, abin da ya zo muku na gaskiya. Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, suna fidda manzo tare da ku. An tuminu billahi rabbikum, dan kun imani da Allah ubangijinku. Ku gani abin da Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun kuka imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku riƙe maƙiyana, maƙiyanku su ne ainihin masoyanku, su ne majibintanku. Kullum idan ka buga wannan misali, za ka kalli irin yadda manya-manya yadda suka rungumi arna. Matansu sun yadda su hita babu hijabi, matansu sun yadda su hita hita irin ta arna, su sha hannu da maza, da arna maza. ‘Ya'yansu kazalika su hita babu hijabi, su sha hannu da ainihin abin nan. Kaga wannan duba mine ne ba, duka rungumar kafirci ne da kafirai, kuma ba zai kai mu ko ina ba. Allah ya ce an tuminu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili tiga'i mardati tusirruna ilaihim bil mawaddati. Ga kunan ku musulmai kuna asirta ainihin soyayya gare su. Wa ana a'lamu bima akhafaytum wala wa ma a'lantum, ni na san abin da kuka ɓoye, na san abin da kuka bayyana. Wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa'a sabil. Duk wanda ya kuskure ya sake runguma arna har a zuciyar shi, to ya bata bata, ya bata daga hanya madaidaiciya. Sai ce ku bari a gaya maku, in yathqafukum, idan suka kuskura suka kama ku, suka zama su ne masu mulki, su ne masu sojoji, su ne masu 'yan sanda, in yathqafukum yakunu lakum a'da'an, za su zama maku cikakken maƙiya. Wa yabsudu ilaikum aydiyahum wa alsanatahum bisu, su shimfiɗa maku hannayensu da ainihin halussansu da mummuna. Wa waddu law takfuruna, Allah ya ce to ba ma wannan ba, so suke su kafurta. Shi kullum arni wallahi baka ainihin gamsan mashi ba har sai da kare da. Ke mace musulma ba za ki taɓa gamsar da arniya ba da kike tsoronta a ofis, ba za ki sa hijabi ba wallahi, sai dai idan ke da kawai ke rataye koros ke hita da shi, shi ke ce to yanzu ta yi. Kuma ko shi ba za ta amince miki ba, domin ta san kina da wani nau'i na imani da kika yi min kabalu. To shi za ka ke ganin su wa'ina suka ridda, suka yi musu suka ridda, suke fitinan musulmi, ai ƙoƙari suke su gwada ma waɗancan arna da suka isko su, su gwada masu su yanzu babu su babu musulmi ko. Shi yasa kake ganin duk inda ka isko ana bala'i ana cutarwa, to ridaddu ne. Da haka musulunci ya ce duk wanda ya rida a yi mai a kashe shi kawai, shine mafi alheri. Saboda idan in mutum yau ya rida ko ya koma cikin arna ko, za su fara ɗari ɗari, za su fara ɗari ɗari da shi, su yi ta ɗari ɗari da shi. To shi ko yanzu yana son ya gwada masa cewa a'a, shi ko yanzu nasu ne ko, to sai ya cutar da musulmai da musulunci fiye da kima. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce in yathqafukum yakun lakum a'da'an wa yabsudu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa law takfurun. Lan tanfa'ukum arhamukum, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati. In ku kuskura kuka rungumi arna a matsayin wa'annan su ne naku, kuka ban musulmai ko saboda abin duniya ko wani abu makamancin wannan, to wannan zumunta in ma yan uwa ne da ƴaƴa, ƴaƴantaka, in ma ƴaƴa ne, to ba za ta taɓa amfana ku bar tashin alƙiyama, domin yafsilu bainakum, Allah zai raba tsakaninku da su. An gane, wallahu ma ta'malun basir. Qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima. In dai kai musulmi ne, to dole ka yi koyi da Annabi Ibrahima. An gane wannan ko? Yawa, wallazina ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, iz qawli qaumihim, lokacin suka ce inna bura'a'u minkum, mu fa mun yi tawaye daga gare ku, wa bima ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bauta ma koma bayan Allah, kafarna bikum, mun kafirce maku, wa ba da bainana wa bainakumul adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Kuma gaba da ƙiyayya ta tabbata tsakaninmu da ku har abada, sai dai idan kun imani da Allah shi kadai. Illa qaula Ibrahima Li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay'in rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna ilayka al-masir. Allah ya ce wajibi ne mai koyi da Annabi Ibrahim. Duk wani musulmi da musulma, ɗan siyasa ne, sarki ne, soja ne, jami'in tsaro ne mai sa farin kaya, wane ne shi, ɗan kasuwa ne, makiyayi ne, in dai musulmi ne, in dai musulma ce, to ka yi koyi da Annabi Ibrahim. Wannan Allah ya ce fa. Da duk irin wa'innan ayoyin, wallahi idan al'ummar musulmi suka yi wasa ko, to sai sun kasa faɗa su. Wallahi sai sun kasa faɗa su, saboda ai tsangwama kullum da ka faɗa a soke, da ka faɗa a kushe. To ga kuma wani adalcin nan za mu faɗa. Allah ya ce rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru wa ghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Fasara wannan tunda ba tafsiri muke ba, bari mu wuce. Laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa man yatawalla fa inna Allah huwal ghaniyyul hamid. Asa Allah an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda. Anan ne Allah yayi wani jan hankali da Allah shi ya halicci al'ummarsa kuma shi ya san yanayin al'ummarsa. Sai Allah ya ce to Allah ya kusa, Allah zai iya sanya mawadda, soyayya tsakaninku da waɗanda suka zama abokan gabanku. Allah sai ya sanya soyayya tsakanin 'yan arewa da inyamurai. Allah sai ya sanya soyayya tsakanin musulmi da biram. Allah sai ya sanya soyayya tsakanin musulmi da katafawa. Allah sai ya sanya soyayya tsakanin musulmi da 'yan Niger Delta. Saboda duk waɗanga gaba ɗaya abokan gaba ne. Dukkansu ba wanda bai kashe mu ba, ba wanda bai sace mu ba. To sai Allah ya lallaɓe mu ya ce to ku bi a hankali. Kawai ku kare kanku kuma ku ci gaba da kiransu zuwa ga shari'a. Abin da ya kamata mu yi kenan. Ku dai kada ku yarda ku saki addinin ku, ku kare kanku kuma ku yi tanadi. Kuma idan suka nemi sulhi kuma ku yarda da sulhi. Sa'an nan kuma ku ci gaba da kiransu zuwa ga shari'a. Duk wani wanda kake ganin ainihin wato makiyinka ne, to abu ne mai sauƙi zai iya koma masoyanka, in ji Allah subhanahu wataala. Kaga yanzu nan ba saiti ba ne? Ai kaga ba yanzu kaga ba a saki gaba mai ba, bayan an ce mu yi tanadi ko, sai kuma aka ce to amma ku sani fa, wannan wanda kake ganin makiyinka ne yana iya koma masoyinka. Abu ne mai sauƙi ya zo ya taimake ka, ya taimaki al'umma, ya zama adili ko da bai musulunta ba. Kamar yadda an samu wasu arna sun taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma amma su yan wuta ne. To wannan shine. Sai Allah subhanahu wataala ke cewa kuma sa'an nan wallahu qadirun, Allah mai iko ne, wallahu ghafurur rahim, kuma Allah mai gafara mai jin kai, ya gafarta wa zunuban su musulunta su karɓi gaskiya. To sai ga wata aya ta adalci wanda musulunci yawa ainihin arna. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Sai Allah ya ce la yanhakumullahu, Allah ba zai hana ku ba, anil ladhina lam yuqatilukum, ga kafiran da ba su yaƙe ku ba. Kamar wa'inda kafirai na Najeriya kenan. Tambaya ce. Allah ba zai hana ku ba anil ladhina lam yuqatilukum, ga kafiran da ba su yaƙe ku ba, fi dini, a cikin addinin ku, wa lam yukhrijukum, ba su fitar da ku ba, min diyarikum, daga gidajenku, ba su kore ku daga gidajenku ba. To babu lahi an tabarruhum, ku yi masa aikin kirki, wa tuqsidu ilaihim, ku yi masa adalci. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Kamar wa'inda kafirai kenan. Wa'inne na wace jiha? Ko ba a rikici su galiban, ko ba a rikici da maguzawa kwata-kwata? Eh, to ka kamar maguzawa kenan. Ko Maguzawan da yake nan ko? Kamar maguzawa. Na yi tsammanin za ku kawo arnan Filato ne. To ba za ku kawo arnan Taraba ba? Ba za ku kawo ba? To arnan Kaduna fa? Duk ba su ciki? Arnan Inyamurai fa to? Duk ba su ciki? To kaga akwai magana kenan. To ina alƙawalin? Ina alƙawalin zaman lahiyar? Shi alƙawalin zaman lahiyar nan fa yana nan kawai fa gare mu ne mu fa musulmai fa, sai kuma shugabanninmu. Mu ne muke riƙe da magana alƙawalin zaman lahiya na Najeriya, amma su arna tuni sun yi fatali da shi. Ƙoƙarin ɗaya suke su karya mu, karyawa ta har abada. Ko kada Allah ya ba su sa'a. Sai Allah ce, inna ma yanhakumullahu, Allah yana hana ku, ku jibanta, ku yi tabarru, ku yi aikin nagarta, ku yi adalci. To Allah yana hana ku anil ladhina qatalukum, ga wanda suka yaƙe ku, fi dini, a cikin addini, wa akhrajukum, suka fidda ku, min diyarikum, suka kore ku da gidajenku, wa zaharu ala ikhrajikum, suka taimaka a wajen korarku, an tawallahum, a ce ku jibance su, wa man yatawallahum, duk wanda ya jibance su daga cikin ku, fa ulaika humuz zalimun, wanda su ne azalumai. Duk mutanen da suka haɗa kai suka kore ku, suka kashe ku, suka ci mutuncin ku akan addini saboda bambancin addini, to wa'annan mutane in kuka kuskura kuka ce ku jawo su, ku zauna da su, ku yi wata tattaunawa, to Allah ya tsunduma ku a cikin azzalumai. Kuma wallahi za ku gani a ƙwaryar ku. Wannan yana daga cikin abin da ake so a fahimta menene arni. Ƙara kusan arna, su waye arna? Allah ya san shi halice mu, ya halice su fa. Sai ka ji wani ya ce ai kai, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali. Allah kai mu da gafara. Al-Imam Ibn Kathir ya faɗa a cikin tafsirin wannan aya ce, rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru, ya ce Allah kada ka sanya mu, kada al'ummar musulmi su zama fitina ga kafirai. Ma'ana kar Allah ya ba kafirai sa'a su murƙushe musulmai, su ɗauka su kafiran musulman ba akan gaskiya suke ba. Shine ma'ana fitina ɗin. Ha'ula'i humul kuffar, wa'annan to su ne kafirai fa. Al-ijazi a taƙaice. Wa hanal awalu bi taghalghuli fi tamhidi lidukhuli fi sulbi mawdu. To yanzu kuma za mu shiga ainihin haƙiƙanin darasin kai tsaye. Duk wannan shimfiɗa ce muke yi, mun fara faɗar adalcin da musulunci yake wa arna. Allah ya ce in dai arna ba su yaƙe ku ba, ba su ci mutuncinku a cikin addininku ba, ba su kama 'ya'yanku suka sace 'ya'yanku ba, ba su yi matanku fyaɗe ba, ba su yi maku baƙarƙashiya ba, sun riƙe alƙawari. Allah ce kuma ku riƙe alƙawari. Idan sun nemi sulhi, ku yi me? Ku yi da su. Wannan adalci ne babba. Na fassara ne sai na tsallake kawai saboda kada abin ya yawa. Yau har zuwa kazalika na fassara kawai. دعنا ندخل في الموضوع بالصلاة على خير الخلق أجمعين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أجمعين. An Abi Hurairah, daga Abu Hurairah. Za mu fara karatunmu wannan da muka fara, za mu fara karatunmu har yanzu ba mu fara karatun da ya kamata mu fara ba. Za mu fara yanzu insha Allah. Za mu fara da salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Hurairah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man salla alayya wahidatan, duk wanda yawa manzon Allah salati ɗaya, sallallahu alaihi ashara, Allah zai mai salati 10. To mun ɗauko salatutuka daga Sahihul Bukhari da Muslim kawai, mun bar duk sauran gaba ɗaya. Sai mu fara. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Sai na biyu: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Sai na uku: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم. الدخول في الموضوع. Shiga darasi. صناديد وقادة الطعن في الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم هم أهل الكتاب والمجوس. Shugabannin suka, shugabannin suka, suka manzan Allah mafi girma, manzo mafi girma, mafi ɗaukaka, waɗanda a shugabannin suka shi su ne Kiristoci da Yahudawa da kuma ainihin Maguzawa. To amma gashi yanzu an samu yabo ga Maguzawa ko? To Maguzawan Najeriya ne. Mu Maguzawan Arewa yadda muka isko su, to sun yi wasu musulmi yanzu kishin musulunci. Maguzawan Arewa da yadda muka isko su, yadda suke riƙe da alkawali da mutunci da girmama musulunci, to billahi la ilaha illa huwa, wasu musulman na yanzu wallahi ba su girmama shi haka ba. Haka muka isko Maguzawa. Mu ɗauki ƙannan Kwatarkwashi, yan gidan Zalla, wasu ma hacci ba su aka yi ma waliyai ne, saboda ba su ƙarya, ba su saba alƙawali, ba su zina, ba su cin abubuwan da suke haramun in ban da mushi da kari. Kwarai kuwa, to ai shi a gare su ba, kuma ba su ɗaukar mushe ka sai sun tambaye ka, sun yi izini, sai ka masa izini. To yanzu ana haɗa su da musulman suke kidnapping, sun hana ƙasa zama lahiya. To Allah ya kiyaye. Su ne ai majusa, ai majusa su ne maguzawa ƙwarai. To bari mu shiga. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. Allah ya ce, ya kun da kai imani, la taqulu ra'ina, kada ku ce ra'ina. Kalmar ra'ina ku kiyaye, zagi ne ga manzon Allah. Yahuda miyagu. La taqulu ra'ina, kar ku sake cewa ra'ina. Wa qulu unzurna, ku ce saurara muna. Wasma'u, yawa ku saurari wannan magana. Wal kafirin azabun alim, kafirai sun mallaki azaba mai radadi. Bari mu je wajen al-Imam al-Baghawi ya fassara mana wannan ayat, saboda ban yadda a ce wai ni ne na faɗa, a'a, sai dai in je in Allah ya faɗa, manyan malaman su fassara. In za ka yi faɗa sai ka je can ka yi faɗa da su, ni ba ruwana. Ƙwarai kuwa, saboda shine ka'idar karatu na Annabi Muhammadu, ka ɗauko salafiya daga can ta asali. Al-Imam al-Baghawi yake cewa qauluhu ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina, kada ku ce ra'ina. Wa dhalika anna al-muslimina kanu yaquluna ra'ina, musulmai da suna cewa ra'ina ya Rasulallahi, fil wato min al-mura'a, ma'ana saurara, ar'ina sam'aka, ma'ana dan saurara muna, ai farrigi sam'aka li kalamina, wato ainihin ka kakkaba kunnen ka ka saurare mu da kyau, ma'ana ka dan saurare mu sosai ka fahimce mu. Yuqalu, ana cewa ar'a ila shay'i wa ra'ahu wa ra'ahu, ai asga ilaihi wastama'a wastama'ahu. Haka shine ma'anar kalmar ra'ina, ma'ana kawai annabi saurara muna. Wannan shine ma'anar ra'ina da larabci, lahiyayyen larabci.
Na 'yan Madina da ainihin abin nan Qurayshawa. Wa kana hadhihi lafzatu, sai dai ita wannan lafazin, shay'an qabihan bi lugatil yahudi, mummunan kalma ce a ainihin yaren Yahudawa. Kun gane wannan? Bari mu je gaba, kada mu bata lokacin mu, sai mu dawo mu bayar daga baya. Wakila kana ma'anaha indahum isma' la sami'ta, ji amma kuma kai kada Allah sa ka ji. Wakila hiya min ru'una, kuka ce a'a, min ru'una ma'ana wauta, wawanci. Idza aradu an yuhammiqu insanan, an yuhammiqu insan, idan suna son su mai da mutum wawa, qalu, su ce ra'ina, bi ma'ana ya ahmaqu. Falamma sami al-yahudu hadhihi al-lafza, yayin da Yahuda suka ji wannan lafazin, min musulmi, daga musulmai suna ce manzon Allah ra'ina, qalu fi ma bainahum, sai suka ce tsakanin suka mitin suka zauna suka ce kunna nasubbu Muhammadan sirran, da mun kasance muna zagin manzon Allah annabi Muhammadu sirran, a asirce. Fa a'linu bihi al'ana, yanzu kan ku bayyana. An samu hanyar bayyana da zagin manzon Allah kenan. Su wane shugabannin zagin manzon Allah? Yahudawa. Fakanu ya atuna huwa ya sai suka fara zuwa a wajen manzon Allah suna cewa ra'ina ya Muhammadu, kalma mai harshen damo. Su a gare su zagi ne, amma a wajen Laraba ba zagi ba ne. Zan kawo muku misali. Wa yadhakuna fi ma bainahum, suna dariya a tsakaninsu. Fa sami'aha Sa'ad ibn Mu'adh, sai Sa'ad ibn Mu'adh ya ji. Mun gaishe ka Sa'adu. Fa fadina laha, sai ya fahimce ta. Wa kana ya'rifu lugatahum, ya fahimci yarensu. Fa qala lil yahud, sai ce ma Yahudawa, la in sami'tuha, in na sake jin wannan kalmar, min ahadikum, ga ɗayanku, ya qulu hali rasulillahi, yana ce manzon Allah, la adribanna unuqahu, lalle zan dace wuyan shi. Jama'a, ba ku gaida Sa'adu ba? Radiyallahu an Sa'adin wa ardahu. Haka suke mutanen. Kalma ce tana da ma'ana a Larabci mai kyau, ma'ana saurara manzon Allah mu fahimci abin tukuna. Amma a wajen Yahudawa idan an ce ra'ina, ma'anarsa ya kalma biyu ce, ya ahamak, ya kai wawa. Sai suna faɗa suna dariya. Da Sa'adu bin Mu'adh ya gane haka, sai ya fahimci to suna zagin manzon Allah, sai ce to in na sake jin ta ga waninku sai na datsa wuyarsa. Faƙalu alastum taqulunaha, ba mu ji kuna faɗa ta ba ku? An gane? Fa anzalallahu, sai Allah saka da wani aya, la taqulu ra'ina, to ku musulmai ku sake cewa ra'ina daga yau. Kai la yajidal yahudu, kada Yahuda su sami zalika sabilan ila shatami rasulillahi. Kaga tun daga nan yanzu mun fara samun amsar ka'idar mu cewa hukuncin wanda ya gaugawa kashe wanda ya zage manzon Allah kafin a kai kotu. Dan Saudi ya ce in na sake jin ta ga wani ku zan kasai. Ina zai kai? Zai kai kotu? Ba zai kai ba. Jama'a, ko an gane? Shi fa manzon Allah ba kama kowa yake ba. Ya kamata mutane su fahimta ba. Shi fa manzon Allah fa, shi fa taba shi bai yiwuwa ne. Ba kamar kowa yake ba. Ba kamar an zagi shugaban kasa ko sarki ba ne. Shi annabi in an zaga mutuwa ake, dole a mutu kawai. Ya kamata kuma Sa'ad dan ya ce wallahi ina sake jin ku kuna faɗin zan kashe mutum. Sai aka saukar da aka ce to la taqulu ra'ina, kar ku sake faɗa ku abin nan. Misali irin wannan, akwai dan Borno wurin ga na asali? A'a, kafin in je dan Borno, akwai dan Borno. Dan Borno dai, na dan Borno. Dan Borno ne kai? Dakare, idan an ce dakare akwai kyau? Ha, babu kyau? Ku a Borno me ma'anar dakare a Borno? Kai, don Allah baka san barbaci ba, wannan ba Fulatani ma ne yana. Borno dakare, me ake da dakare a Borno? Ina ne ake wa mutane kirari da dakare a jihohin gabas ɗin nan?
Dakari, a ce wani dakari ne, ana girmama shi. Akwai shi a nan. Eh, Kano ne? Kana wani ke cewa dakari ana girmamawa? Eh, haka ne ko? To idan ka je Sokoto ka ce mutum dakari, to ka tashi aiki. A Sokoto dakari to muguwar la'anta ce. An gane ko? Amma kaga a Kano dakari, daga nan ne aka samu dakaru, dakaru so dakaru, an tura dakaru, ma'ana an tura sojoji. Kaga wasu suna kirari da dakari da ma'ana soja. To mu a Sokoto in ka ce mutum dakari, mara mutunci, mara kirki. To yanzu kamar ba Kano ya zo, ba Sokoto sai ya zo sai ya samu ba Kano sai ce kai dakari, amma yana nihin me? Yana nihin zage shi. Akwai ba zagi wurin nan da Allah zazzage zage zage, akwai su da yawa. Me kuke nuhi da guntu idan an ce mutum guntu? Eh, zagi ne ko? To idan ka je Zamfara ka ce guntu, gajere ko muke nuhi? Ba na ba ciki. Kalmomi ne guda biyu. Mu guntu kawai ba matsala, kawai wani dan guntun nan ba mu da matsala kwata-kwata. Eh, amma in ka je Zaria ka ce guntu ko, ai ba karamar magana ba ce, ba karamar magana ba ce a Zazzau. To kun ga kenan a ce ko a yare na Hausa akwai bambanci. Za ka ga kalma guda a wasu su zagi ce, wasu kuma ba matsala ba ce, kalma ce mai kyau. To kalmar ra'ina haka take, a wajen Larabawa kalma ce mai kyau, a wajen Yahudawa zagi ne. To ku kalli yadda aka tsare manzan Allah ɓangaren sahabbansa. Ɓangaren sahabbai suka ce to tunda sun gano, kaga yanzu ai ba irin zagin Debora ba ne ko? Eh, to Allah na tuba, inda gaban inda sahabi ne yawa ya gaban sahabbai ne Debora ta yi wannan zagin, ai to ya za a yi mata kenan kuwa? Ba dai mutum nan ne, duk da ba za su yi musula ba, ai ba za su yi musula ba, ba su yi musula, amma dai kan sai sun daɗe suna jin abin a zuciyarsu. Amma wai kaga mu ko a jiki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ku kalla fa, zagi ne fa tare da kalma tana ɗaukan ma'ana biyu, amma sahabi ya gano cewa suna yi ne da gangan suna dariya, ya ce sai ya yi kisa. Sannan Allah nan take saukar da aya, shi ma Allah ya shiga faɗa, ya ce to ku sahaba annabi, tun da kalma tana da irin wannan ma'ana, to a daina faɗarta. Aka soke ta. Yanzu a larabce haramun ne ka zo ka ce mutum ra'ina. An kashe ta, an tada ita daga larabci har abada, har abada an kashe kalmar, ta daina aiki har abada. Ba za ka sake ce ma wani ra'ina ba. Idan ka kusa ka ce Malam Jamilu ra'ina, za mu kai ka kotu. Ko saboda mi? Saboda kalmar yanzu ba ta aiki, Allah ya hana a aiki da ita. Saboda bi Allah ya kashe wannan kalmar ta larabci saboda Annabi Muhammadu. Mutane ba su darajar manzon Allah ba ne. Kada musulmi har wani ya zagi manzon Allah kuma ka tsaya kana wata wata, babu. Dokun jama'a. Do ina fi nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, eh? An zagi, do ina an zagi annabi fi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sannan wadu ina fi dini islami, an zagi annabi kuma ainihin an zagi musulunci. Fa da'anu, da'anu ne wannan, da'anun ba da'ina ba ne. Da'anun fi nabiyyi sallallahu fi nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da'anun fi dinil islami. Zagi ga annabi, to ku sani zagin musulunci ne. Fa da'anu fi rasuli wad dini, zagin annabi kuma a zagi addini, na qadul lil ahadi allazi bainana wa bainahum, warware alƙawalin zaman lahiyar da muka yi da kafirai ne a Najeriya. An fahimta yan uwa? Zagin annabi zagin addini ne. Zagin annabi da zagin addini da an yi shi an warware alƙawalin da aka yi zaman lahiya. Ina son wani ɗan demokuraɗiyya ya kawo mo takarda da su Sardauna suka zauna lokacin da aka game Najeriya, su kawo wani sakin layi Wanda aka ce ya halatta Kirista ya zagi manzon Allah ko ya zagi addinin Musulunci, a zauna kuma lahiya, a kawo? Akwai shi? To tun da babu shi, in suka yi sun yi mi kenan? Sun warware zaman lahiyar da aka yi alkawali a yi. Bari mu yanke karatu mu anan, sai mu ci gaba. Za mu je kasa na biyu a yanzu insha Allah ta'ala, sai mu yanke daga nan. Eh, aiwa, to ku tsaya mu karasa. Illa idza sallamu ta'ina ila hukuma bi aidihim fatanfuzu lahu al-hukuma al-munasiba lahu. Sai dai idan misali a cikin arna an samu bara gurbi ne, sai ya zagi Annabi ko ya zagi addinin Musulunci ko ya walakatar da Qur'ani, kuna ji, sai shugabannin arna sai suka kamo shi, sai suka kawo ma hukuma. Kun gane? Yanzu kamar Diboran nan, kafin a ankara sai arna suka kama ta da kansu, suka je suka kai ma hukuma, aka ɗaure ta, aka ce to ga ta, mu ba ruwanmu. Shin dan Allah jama'a, za mu ji wani baƙin ciki ga ainihin Rabaran Kuka? Ya kamata mu ji Rabaran Kuka ya hito ya yi kaca-kaca da su, ya ce kuma abin da aka yi mata ita ta ja. Ba haka ya kamata ba? Saboda ai an yi alkawali da su zaman lahiya ne ko? To sai bai yi ba. Yanzu ya nuna me? Goyon baya ko? Ƴaƴan ibinan iyayenta ita Dubora da ƴan uwanta, ai abin ya zama musu gyaɗa dogo ko? Ko bai zama musu gyaɗa dogo ba? Da jirgin sama aka ɗauke ta, private jet musamman aka kai ta, aka ba ta estate na musamman, estate aka ba ta abun aka ba su abun duniya, aka girmama su. Yanzu annan suna nan har yanzu da alƙawarin zaman lafiya da musulmi? Eh, to yanzu har za a zo a ce a ɗauko ainihin wani mataimakin shugaban ƙasa a kawo muna daga gare su mu zaɓe shi a nan Najeriya bayan su warware alƙawali? Kamata ya da tun da ita ce ta taɓa addini, kuma a cikin yarjejeniyar zaman lahiya kowa zai yi addininsa, kuma kada wanda ya tsangwami ko addinin kowa ko? In za ka yi wa'azi ne ka yi challenge, sai ka yi wa'azi ka yi challenge, sai a haɗa ka da malamai ko? Ai muna da Kiritoci masu challenge ɗin musulmai, muna da musulmai masu challenge ɗin Kiritoci, amma a ilmance, ko ba haka ba? Amma kuma daga ƙarshe wa ke nasara? Musulmai su suke da dalili. To shi yasa gwamnatota da shugabanninmu da sarakuna su sani alƙawalin zaman lahiya tsakaninmu da Kiristocin Najeriya ya ƙare, babu shi. Mu a gare mu babu shi. Mun san babu shi. Yawa, su ba sun san babu shi. Shugabanninmu ne kawai kuka riƙe wannan wutar, sa'an nan kuma za ta cuce mu, ta cuci addininmu. Don haka.